Gidan Yari, babi na 56. Bismillahirrahmanirrahim. A kan rigar nata ɗankwali kawai ta ɗora, ba abin da ya shafe ta. Tana fitowa ta nufi Malam da yanayin rigima. Ba ta san da haka ba, ba ta taɓa tunanin haka ba, ba ta taɓa zaton hakan zai faru ba. Sai ji ta na farko a rayuwarta mahaifinta ya wanka mata mari. Daga Abdul har Nana Maryam idanuwa suka zaro a fili, a tare kuma suka furta, "Abba." Ba a taɓa yi ba, hakan bai taɓa faruwa ba. Malam bai taɓa ɗaga hannunsa a kan mamansa ba, bai taɓa taɓa lafiyar jikinta ba. Hakan ya saka lokaci ɗaya Hafsat ta duƙe a wajen a kan ƙafafuwanta, kanta ta sadda ƙasa, gaba ɗaya jikinta ne ya ɗauki rawa. Hankali tashe Abdul ya nufe ta yanda ta duƙan shi ma ya duƙa, gaba ɗaya jikinsa ne ya kwashi rawa. Lokaci ɗaya kuma ya kuma ɗago da dubansa ya kalli Malam. Muryarsa har rawa take ya ce, "Abba, ni ne da laifi ba, wallahil azim ni ne da laifi ba ita ba. Abba, ka san me na yi mata? Abba, magani fa." Da sauri ta ɗago. Duban da ta yi masa bai hana shi son ƙarasa maganar tasa ba. Ganin da gaske faɗi zai yi ta saka hannunta da sauri ta rufe bakinsa. Lokaci ɗaya kuma hawaye na zuba a idanuwanta tamkar an buɗe famfo. Anty Nana Maryam dai jikinta ne ke ɓari tana kallon mahaifinsu. Ba ta taɓa tunanin zai saka hannunsa ya mari mamansa ba. Mamaki ne ke neman kashe Malam, ganin wai Abdul haushi ya ji don an daki mamansa, bayan yanzu ta gama rashin ɗa'ar ce masa ta tsane shi. Ita kanta maman nasa kuma ba ta so mijin nata ya faɗi laifinsa. Daina cewa abin da ya yi niyyar cewa ya yi, sai kawai ya ce, "Ki tashi ki koma ɗakinki, shi ne tabbatuwar kwanciyar hankalinki mamana." Yana gamawa ya juya ya fita. Yana fita Hafsa ta saki hannunta daga bakin Abdul ta miƙe. Da sauri ya miƙe ya bi bayanta. Suna shiga ɗakin Nana Maryam ta ja 'yan 'ya'yanta ta hana su shiga ta zauna, sai zarar ido take. Abdul na bin bayanta ya ja ya tsaya a hankali ya ce, "Hafsat." Hafsa kamar jira take ta juyo da sauri. Cikin bambami ta ce, "Me kuma kake so? Mahaifina ne ka je ka tuso. Mai yasa ba zan yi daraja a idanuwanka ba Abdul? Ka dake ni kuma ka hana ni kuka." A hankali yake bin ta da kallo. Sam baya son ta da irin haka. A hankali ya ce, "Ki daina ɗaga min murya Hafsa, ba kyau, ni ne mijinki, ke kuma matata. Ba kyau kina ɗaga min murya komai ɓacin rai." Hafsa ta yatsuna fuskarta ta juya ɗan cikinta ba wai gaba ɗaya ya daina murɗa mata ba. Juyawar da ta yi a hankali ta durƙusa tana ƙara damƙe mararta. Da sauri ya je wajenta ya duƙa, shi ɗin ma ya ɗora hannunsa a saman cikin nata. Shafawa yake yana addu'a a hankali a hankali har ya lafa mata. Muryarsa ce ta ƙara rikicewa a lokacin da ya ce, "Ki yi haƙuri, ban yi haka don ba na son ki ba. Hasali ma ban san idan zan kwatanta miki kalmar nan ta inda zan bi ba. Hafsa, ki yi haƙuri. Ki rufa min asiri mu koma gidanmu." "Ba zan kuma ba. Ita kanta Na'imar zan hana ta sha. Hafsa, kar ki guje ni dan na kasance mai laifi. Ki yi min nasiha ki dawo ki cece ni. Faɗa faɗa fa kike min ki tursasa ni abin da na kauce. Don me yanzu za ki guje ni? Don Allah na tuba kin ji?" Hafsa da idanuwanta ke a lumshe tana sauke ajiyar zuciya tana sauraron sa. Abdul ya tsira wa fuskar ta ido yana kallon ta shi ma, sai kuma ya ce, "Ba ki yi ƙarya ba da kika ce zan so ki don albarkatun jikinki. Kin san me? Nutsatstsu ne, wuta suke badawa, suna lasa min zuma a baki. Don Allah ni da lafiyayye ne me zan munafurci kaina? Hafsa, kina da ni'ima, kina ba da kala, ba kya shaye-shayen komai ko cushe-cushe, amma kuma tunda na bi hanyar kullum shimfiɗe take da ni'ima. Ina son jikinki sosai ƙauriyata." Yana faɗa ne yatsarsa mai bi ma babba na bin dogon hannunsa a hankali yana shafawa, sai kuma ya ce, "A haka kika bi layi don kawai kina fushi da ni ko?" Hafsa ta ɗan buɗe idanuwanta ta ɗago da duban nata kaɗan. A hankali ta ce, "Ba fushi nake da kai ba, tsoron zama nake da kai. Ba za ka iya rayuwa irin na mutane ba ne Abdul. Muna zaune a gidanka mata biyu, ba abin da ya dame ka da muna zumunci ko ba ma yi. Hasali ma mu kanmu ba mu san yau kwanan wance ko na wannan ba ne da wacce kai ra'ayi kake gayyata. Kana zaune da mu muna tafiyar da rayuwa tamkar rainon Yahudu. Ko Don ka tsara ba za ka haihu ba balle ka gyara gidanka ko don tarbiyyar 'ya'yanka? A hankali ya kai bakinsa kan nata. Rufe bakin nata ya yi ta hanyar shiga kissing ɗinta a hankali a hankali. Sai da ya yi iya yi sannan ya ɗan saki bakin nata. Muryarsa can ƙasa ya ce, "Ba zan kuma ba. Na ce, ina son haihuwar yanzu. A min haƙuri na daina. Zan ta yi muku ciki kuna haife min duk shekara. Wallahi ko hutu ba zan ba ku ba. Hafsa, ina son 'ya'ya sosai fa. Tsananin jin son 'ya'yan da ban haifa ba tukunna ya saka ni tsoron kar a cutar min da su. Tunaninka sai ta yaya Allah zai kama ka idan har baka tuba ba? Mu ba matayenka ba ne? Ok, kana tunanin ka killace mu ka rufe mu a gida, ba ka barin mu fita, ba ka barin maza zuwa inda muke, ka tsiratar da mu kenan ko? Idan Allah ya jarabce ka da mu fa?" Idanuwansa ya ƙura mata, ji yake tamkar ya make bakinta. Kai, la haula wala quwwata illa billah. Falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗa muryarsa na kausasa. Miƙewa ya a hankali ya kama ta, ya tayar da ita tsaye. Hijab ɗin antinta ya saka mata ya kama hannunta. Duk irin yadda ta so ya sake ta a gaban anti ƙiyawa ya, sai antin ce ke kakkauda fuskarta irin tana jin kunya. Haka suka yi mata sallama suka fice. Ita dai sai da suka fita sannan ta sauke ajiyar zuciya. A ranta tana girmama eh lallai tauri tauri ne. Suna fita Abdul ya tsayar da adaidaita sahu. Ɗan adaidaitan na tsayawa ya ƙare wa motar adaidaitan kallo. Kallon Hafsa yayi yana murmushi ya ce, "Ita wannan ai ƙungurma ce." Hafsa da ke wani shashsha masa ƙamshi bata san lokacin da ta saki murmushi ba, sai kuma ta haɗe fuskar tana kallon ɗan adaidaitan da ke jiran su shiga ya kai su inda zai kai su. Abdul ya dube shi ya ce, "Malam, za ka ɗan saki wannan abin don ya rufe mana iskar gari?" Mai adaidaitan ya juyo ya kalli Abdul da kyau, bai ce da shi komai ba ya saki labulen adaidaitar, sannan suka shiga suka zauna. Ko a cikin adaidaitar yana ja ne, hannun Abdul na riƙe da na Hafsat. Suna tafe ne a hankali domin ya hana mai adaidaitan yin gudu da su. A hankali yake murza 'yan yatsun nata, yana yi yana sauke ajiyar zuciya. Bai taɓa tunanin idan wai mace ta ce za ta bar shi na dukan rayuwa zai ji ciwon kai ba ma, balle wai har ya firgice. Sai ga shi wuni ɗaya tak da ta ɗan nuna tana fushi, har ma ta yi gaba abinta, duk ya fice a hayyacinsa. Hafsa kuwa da ke jin irin yadda yake murza mata 'yan yatsunta, ba ta iya hana shi ba. Hasali ma shiru ta yi tana sauraron sa, sai kuma a hankali ta rinƙa jin hankalinta na tashi. Ba komai ke tada mata hankalin ba, sai irin yadda Abdul ya biyo ta ya rungume ta a jikinsa. Ta ji mugun daɗin daɗaɗan kalamansa, sai dai kaf cikin bayaninsa babu inda ke nuni da ya kamu da soyayyarta, ita ta ma fi fahimtar yana girmama wajen hutunsa ne. Daidai adaidaita sahun ya tsaya ƙofar tanƙamemen gidan su Abdul, ya fito daga ciki, sannan ya fitar da Hafsat a hankali. Masu tsaron ƙofar da suka zaburo da korar mai adaidaita daga ƙofar gidan, ogansu ne suka yi azamar zuwa don sallamar mai adaidaitan a lokacin da suka fahimci ai ogan nasu ne a adaidaita. Shi dai murtuke fuska ya yi, ya kama jan hannun Hafsat suka shige cikin gidan. Tafiya mai tsayin gaske suka yi, don sosai akwai tsayi tsakanin ƙofar shigowa da kuma ɓangaren Hafsa ɗin. Sannan a tsakanin tafiyar sun haɗu da ma'aikatan gidan jefi-jefi, su kuwa ganin Abdul ɗin ne da kansa suke tsayawa su miƙa gaisuwarsu cike da girmamawa, sannan su bi su da kallo har sai sun fice a gabansu. Suna shiga ɓangaren Hafsat, Abdul ya saki hannunta, ya ƙarasa tsakiyar falon ya zauna, ya dafe kansa da hannayensa biyu-biyu. Tsayuwa Hafsat ta yi daga ɗan nesa da shi tana kallon sa, a ranta kuwa tambayar kanta take miye kuma? A hankali ya ɗago da dubansa ya sauke saman fuskarta, idanuwanta ya lumshe sakamakon jin yadda zuciyarsa ta buga. Hijab ya yi wa Hafsat kyau fiye da tunanin mai karatu. Hannunsa na dama ya ɗago ya miƙa mata, yana nufin ta zo gare shi. Sai da ta kalli hannun da kyau, sannan ta shiga takawa a hankali har ta ƙarasa kusa da shi. A hankali ya zaunar da ita sosai dab da shi, sannan ya juya yana kallon ta. Bakinta ta taɓe tana ɗan yamutsa fuskarta, jin har yanzu ba wai daina ciwon cikin nata yayi ba, yana yi yana lafawa ne. A hankali Abdul ya ce, "Na shiga tashin hankali Hafsat, da kika ce kin tsane ni." Shiru yayi na ɗan lokaci sannan ya kamo hannayenta yana murzawa a hankali yana massaging, yana kallon ta Hannun ta kalla, sannan ta kalli fuskarsa da manyan idanuwansa suka ƙara girma suka yi mata wani irin nauyi a cikin nata idanuwan. A hankali ya lumshe idanuwansa ya kuma buɗewa, ya sanyayar da muryarsa ya ce, "Ki faɗa min, da gaske kin tsane ni?" Zuciyarta ce ta ji ta buga mata lokaci ɗaya, a haka kuma ta ji jikinta ya fara ɗaukar ɗumi, har ma cikin tafukan hannayenta ta fara jin suna fitar da zufa mai zafi. Cire idanuwanta ta yi daga cikin nasa, a hankali take son ya sake mata hannu, don gaba ɗaya ji ta rinƙa yi wani irin abu na shiga jikinta daga jikinsa. Abdul ya ƙi ya saki hannun, sai ma ƙara kusanta kansa da ita da ya yi. Muryarsa ta nuna mugun raunin da yake ciki ya ce, "Don Allah, idan na kasance mai laifi ki yi min nasiha, ba ki guje ni ba Hafsat. Ba ki san me na ji ba, ba ki san irin halin da na tsinci kaina a ciki ba." Hannun nata ya kai daidai ƙahon zuciyarsa, ya ƙara tausasa muryarsa. A hankali ya ce, "Kin ji, har yanzu dokawa take." Gabanta ne ya ƙara faɗuwa, wasu irin ƙwalla suka cika mata ido lokaci ɗaya. Hannun nasa ta kai wa kallo da hannunta, tabbas zuciyarsa ta canza salon bugu, tana bugawa da mugun sauri ba kamar da ba. A hankali ta lumshe idanuwanta, hawayen nan suka samu damar zubowa. Tana kallon fuskarsa irin yadda duk ya matse mata waje, sai kawai ta rinƙa jin ta kasa ƙwaƙƙwaran numfashi idan ba da nasa na taimaka mata ba. A hankali ta buɗe bakinta tamkar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Bugun zuciyar ya yi min kama da idan kana da buƙatar mace, Abdallah." Idanuwanta ta lumshe tana ƙoƙarin danne mugun kukan da ke tunkaro ta, wanda bata san ko na meye ba. Ta ce, "Wace ce ni? Wa na fi ko halittata aka ɗaukaka fiye da ta sauran? Abdul, don Allah ka taimaka ka faɗa min dalla-dallar abin da ya faru aurena ya juya a wannan ranar." Kallonta kawai yake, hankalinsa gaba ɗaya ya ɗugunzuma ya tashi. Kenan tana nufin bugawar zuciyarsa na nufin don yana da buƙatar mace ne ko? Sai ka ce wani bunsuru, sannan ba ta bar maganar BS ba kenan. Kusancinsu da ya matse sosai ya ɗan sassauta ta hanyar ɗan ja baya kaɗan. Idanuwanta ya sassauta wa riƙon da ya yi mata. A hankali ya ce, "Malam ya tura na binciko masa waye shi, kamar yadda addini ya tanada. Na binciko, sai dai na ɓoye masa asalin waye shi ɗin. Ke ɗin kanki ba zan iya faɗa miki ba, don ban kasance mai tona asirin bawa ba. Sannan kowa na da tabo a rayuwarsa, sai dai na wani ya girmi na wani." Ɗan shiru ya yi sannan ya ce, "Maganar aurenki, eh, ya daina ne don an ba shi zaɓi, kuma ya zaɓa." Wani shirun ya yi kafin ya fuskance ta da kyau ya ce, "Sai malam ya ɗaura da ni." Kallonsa kawai take, bata iya cewa komai ba. Abdul ya ƙarasa sakin hannayen nata, ya ƙara sassauta muryarsa ya ce, "Na ga mata da yawa, na gansu a matsayin da suka diro duniya, sai dai na shiga biyu kacal. Eh, ina jarabar mace, sai dai ina da ƙyanƙyami. Idan mun ga na raba shimfiɗa da mace, Hafsa, ki tabbata don na fita haƙƙinta na igiyar aurena da ke kanta ne, ko don ina ra'ayi, wato ina son abin da ke cikin bujenta." Yana gama faɗa ya miƙe ya juya ya shige can cikin ɗakinta ya bar ta nan zaune, cike da dana sanin tsokano zancen nan haka, ga shi ya yi tafiyarsa bayan ya faɗa mata magana mai tsayawa a rai da saka tunanin dole. Ita yake zuwar mawa don fita haƙƙinta na aure? To masu saurare.